A lokacin da Buhari ya karɓi mulki, aka ce za a yi canjin kuɗi. A lokacin an yi wata mummunar yunwa, domin ga kuɗinka za ka sai wake da shinkafa na ₦20, sai ta ce ba za ta karɓa ba, sai dai ka ba ta sabon kuɗi. Shi kuma sabon sai da wake da shinkafa ta gare ka ba, saboda ba za ta karɓi kuɗinka ba. Don haka zuwa gobe jalinta ya karye, kai kuma ga kuɗin ba su da amfani, sai ka zauna kana ta hamma. Kuɗin nan idan ka aje su a gida, bayan kwana 2 sai a ce sun zama yayin banza. In ka tafi banki kuma ka wuni kana hamma, ba a zo kanka wajen yin canji ba. Idan aka zo kanka kuma sai 'yan sanda su tare ka, ina ka samo su? Ina fata an gane. Ina fata an gane. To an yi wata mummunar yunwa a lokacin wadda ita te makin tarihin yunwar da ta biyo baya. To tun daga wannan lokaci dan Najeriya bai sake ƙoshi ba. To sai yunwa ta zama jiki. Daga nan ne mata suka ƙirƙiro wara. Zuwan wara Najeriya yunwa ce. Da baka san wani abu wara ba, yunwa ta kawo wara. Idan la'asar ta yi, kai ka taɓa ganin ana shan koko da la'asar? Da safe ake shan koko, amma sai aka fara yin koko da la'asar, aka fara yin wara da la'asar. Duk inda ka je ka ga mutane sun zauna a wani ƙofar gida suna hira, ka gansu da wankakkun riguna, ƙarya ne. Kana ka abinci ka ba su, za su yi wawa, mayunwata ne. Tun daga lokacin yunwa ta kama mutane.